Assalamu alaikum. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Wai shin kafirai da musulmai ba za su riƙa yin tunani da tadabburi cikin Qur'ani ba, koko a cikin zukatansu akwai kwaɗo da aka rufe? Ubangiji maɗaukakin sarki ya sake cewa, afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shin ba za mu riƙa tadabburi cikin Alqur'ani ba? Da fa Qur'anin nan ya zo daga wajen wani wanda ba Allah ba ne, da an samu saɓani da yawa a ciki. Amma yanda yake a da, Qur'anin nan shine haka yake yanzu. Menene yasa kullum muna duba adadin abin da muka karanta na littattafai? Me yasa kullum muna duba adadin Qur'ani da adadin rubutun Qur'ani da muka yi? Wani gardi ya rubuta Qur'ani sau 100, wani ya rubuta Qur'ani sau 200, wani ya rubuta Qur'ani sau 50, amma bai san fassarar qul huwallahu ahad. Wani alaran mahafizin Qur'ani ya sauke Qur'ani sau 5, sau 10, ba a taɓa mashi gyara ba. Amma an ga ce fassara maka wannan zai garka, ka ba shi aiki, ba zai iya ba. Afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shin ba za mu riƙa yi tunani a cikin Qur'ani ba? Da a ce Qur'anin nan ya zo daga wajen wani wanda ba Allah ba ne, da an samu saɓani da yawa a ciki. Ya ƴan uwa, lallai cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da Qur'ani akwai abin koyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan iya ɗaukan aya guda ɗaya ya ta karantawa na tsawon dare gaba ɗaya, kuma yana maimaitawa yana ƙara fahimtar ma'ananta. Wanda Qur'anin nan shi aka saukar mawa, wanda Qur'anin nan a wajen shi ake koyo, amma sai ya share dare guda ɗaya yana maimaita wata aya guda ɗaya don ya fahimci ma'ananta. Shin kai ko ni haka muke yi? Akwai wani ruwaya da ya zo daga Abu Dharr al-Ghifari wanda Imam Ibn Majah ya kawo a cikin sunan nasa, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya miƙe cikin dare yana sallah, da ya zo kan wata aya da ke cikin suratul Ma'ida, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wannan aya tana magana akan Annabi Isa ranar alkiyama zai tashi gaban Allah ya ce, ya Allah, waɗanda suke bauta mini alhalin ba ni ne abin bauta ba, kai ne abin bautawa. In ka so ya Allah, in ka azabtar da su bayanka ne, in kuma ka gafarta musu lallai kai mabuwayi ne mai hikima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kan wannan aya da yana karatu cikin dare a cikin sallarsa, yana maimaita wannan aya tun daga farkon dare har sallan asubahi, yana faɗin in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, idan ka azabtar da su bayanka ne, idan kuma ka musu gafara, ko shakka babu kai mabuwayi ne kuma mai hikima. Ba mamaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗin haka ne yana mai tunanin makomin al'ummarsa, yana maimaita in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Shin ka taɓa miƙewa cikin dare kana karatun Qur'ani, ka ɗauki wata aya guda ɗaya kana tuntuntuni a kanta, kana maimaita ayan don kana so ka ƙara gane ma'anarta kai aiki da ita? Afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Shin za mu na yawan tadabburi cikin Qur'ani kuwa, ko ku kwakwalwarmu sun riga sun daskare, ko zukatanmu sun riga sun bushe, an kulle su da makulli da ba za mu fahimta da kuma yawan tadabburi cikin Alqur'ani ba? Ƴan uwa, ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku wasu ayoyi na Alqur'ani tare da yin tadabburi a kansu cikin wasu 'yan mintuna, tare da kawo kissoshi na wasu daga cikin magabata dangane da yadda suka fassara wa'annan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.